Amma ka ce jiran naka ba nisa. Na ka ce na yi bako.
To, madalla, mu je mu gashi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah. Ayo, kabarana.
Baba, ciwon bayan ne har yanzu?
Yawwa.
Sannu dai, baba.
Eh, ina wanda zaki aura din?
A baba, gashi nan.
To, shi kai ne?
Eh baba, nan.
To, madalla.
Na gaji.
Madalla, eh, lafiya.
Shi ne suna na www.jatoduniya.com.
To.
A da kana neman na dukan buruta Jato Duniya ko ina ne za ka gan sunan mu. Ina ɗaya daga cikin wanda yana cikin zuciya yarinya ƙauna. Na zo ne don shiga kamfani ta yi mata cefane don in samu soyayya ta cikin zuciya mu.
To, gaskiya
Na daɗe na mafarki cewa zan auri yaro Hausawa bai circi mai hankali mai nutsuwa. Ban san yadda zan samu ba sai yau ne Allah ya damu da yaron.
Eh, gaskiya ne.
Na tabbata ni da talauci za mu yi hannun riga, ba za a zauna cikin tashi hankali ba. Zai riƙe maka yarinya ka da amana, duka kama 15, zagi ba ko da a cikin guda uku.
Eh, gaskiya ne.
Na tabbata an samu wannan za a samu kwanciyar hankali a cikin mata da miji wannan.
Eh,
Da rana za ta samu abinci, in dare ba za ta samu ba, in kuma ba ta samu ba, dole ta yi haƙuri, ba za ta kawo kara gidanka ba.
Gaskiya ne.
Suna na cina.
Yawwa, na ji. To ke kin ji faɗa kunnanki. Kin ji faɗa kunnanki. Kin ji abin da yake faɗa. Duka ba iyaka. Wato in rasa wanda zan ba ƴata sai wannan kabilan. Sai wannan kabilan, wannan shashashan, wannan matsiyacin talaka irin wannan matsiyaci. Shi zaki kawo miki ce zaki aure a matsayin mijin aure. Lalle wannan yarinya to ba da ni ba, ba zuriyata ba. Ko kukan jini zaki, ko mutuwa zaki, alƙur'an ba zan ɗauke ne wannan ba wannan kabilan ba. Wannan gwari ne fa, ki ji shi gwari ba. Gwari ba. Da Hausa da ke cikin garin nan.
Yawa, yawa, ya Wala ya kira ni.
Kira saboda zaki nemo.
Alo? Eh, dama da azumi da ya zo an ba mota guda biyu kyauta ne. Shine na ce zan hau da mata na in siya mai da an hau. Ko da an yi aure mata na zai doka da an bashi. Saura kuɗin da yake ni ba na zo cikin Hausawa nan ba. Kada zo ban san yadda zan kashe ba, shine na ce a kai malaman ya je. Ranar da na tashi ko da na mutu ma sa ba yan wa mutane ko. Eh, amma yanzu mota dama guda biyu ne aka ba mu. Sai na ce zan hau ɗaya. A da Allah ya taimake mu mun samu matan da za mu yi aure sai a bashi guda ɗaya. Eh, kada ka damu, kayan Allah na nufi ne kwa? Wallahi ba dama. Na gode wallahi. Eh, yanzu ba mu samu matan ba tukuna. Na zo wuri wani mata amma baban shi ya kore da mu, yanzu za mu tafi.
Kaga, kai.
Eh, zan wuce yanzu, zan nema wani mata a kasuwa.
Kai.
Eh.
Ka tsaya mun da daga nan ina magana kuma kana abin nan.
Wallahi ya kati ne ma ya kare.
Kaga, ka sa akwai wani ɗan banzan yaro da take kawowa.
Eh.
Na ɗauka shi ne. Ai ban ɗauka kai ba ne. Yaro arziki irin wannan. Yaro ɗan mai kamala, yaro da duniya mai girmamawa, mai sanin mutuncin ya kamata. Yanzu kai.
Eh?
Kana ji ko?
Ina ji da kai.
Wannan yarinya da Allah kai haƙuri. Ita ce ka san yarinyar ta wace bata iya bayani ba.
Eh.
Ka san wancan yaro ma kun yi kama.
Allah sarki.
Ai, ban san kai ba ne. Yanzu abin da nake so da kai, sai ka turo iyayenka. Eh, sai a zo a yi magana, a fahimci juna.
Ban gane ba.
Eh.
Ni ka ce in tura su, a baro ne zan tura su kwa ne.
A ka aiko su a zo a yi magana, a haɗa gemu da gemu, a baka yarinya.
Ni ne zai aiki babana kuma ya zo nan?
A ba ka aika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To na ci ka cin haka baban mu
Ba ka aika shi ba. Babanka ya zo ya same mu a haɗa auren ku da yarinya a baka ita. Eh.
Yanzu kana nufi ni ne zan zo ko iyayen mu ne za su zo?
A'a, iyayenku za su zo, iyayenka.
Eh.
Idan kuma ba su zo ba, ni kaina sai in je in samu iyayen naka, a je a haɗa magana.
A to shi kenan. Ka san jira mu ai ko?
A'a.
Sai ka tura yaro sai ya zo baban mu na gida.
Ita yarinyar ta sani, a ke, bi shi ki raka shi mana ku tafi. A'a, kun ga cin ba. Ki bi shi ki raka shi. Ai wato ashe yaro, ashe da arzikinsa ya zo.